Abdulmuttalib shi ne zai zo ya ta'aliki kamar yadda ya ce. Daɗa wani irin ta'aliki ne a ji ga bakin waƙa a bakin mai ita. To, dokta, muna maraba da kai. Kuma kun san MD ne na gidan talabijin, saboda haka shi ba a taka mai birki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka sanya mu cikin cetonsa, ka shayar da mu alkausararsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan katafaren masallaci na Abu Huraira na babban malaminmu Profesa Sheikh Mansur Sokoto. Kuma mun so mu same shi a gari, amma tafiya ta kama shi. Ya ce to duk da haka mu zo nan mu gabatar da ɗan nasiha ga 'yan uwa ɗalibai a matsayinmu na ɗalibansa, duk da baya nan. Profesa Mansur Sokoto na san shi da daɗewa, tun muna ƙananan ɗalibai, ina secondary school na san shi. Domin duk lokacin da muka wajen 92, lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya gama Jami'atul Islamiyya, tunda duk tun kafin ya tafi Jami'atul Islamiyya malamin mu tun 84 har ya zo ya tafi Jami'atul Islamiyya. To a lokacin in suka zo hutu wajen 1988, 89, 90, 91, 92 ɗin nan, in suka zo hutu muna yin darasi da Sheikh Jafar duk bayan la'asar. To babban wanda muke so a lokacin ya zo shine Professor Mansur, lokacin yana Malam Mansur, ko digiri bai gama ba, ya zo daga Sokoto, saboda ya zo ya mana larabci mu ji daɗi, ya mana kalmomin Sakkwatanci mu ƙara jin daɗi, ya zo ya mana misalai mu yi dariya mu komai. To tun wancan lokacin ba mu taɓa zaton ma ba wai za mu iya tsayawa wai mu yi bayani a matsayin malamai, domin muna ƙanana ɗaliban ilimi ana koya mana. To har Allah madaukakin sarki ga su da ransu sun kai lokacin da mu ma za mu je mu yi karambani mu ce za mu yi wa'azi. Haka Allah ya saka musu da alkhairi, da shi ɗan uwa Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya rahamce shi ya ji kansa, domin amini ne na Sheikh na Professor Mansur sosai. Kuma ba wanda zai gaya mana haka, domin mu da muka san shi mun sani har cikin gida yake shiga. In ya zo ni da shi har cikin gidan iyalan Malam Jafar muke shiga mu zauna, mu ci abinci, mu hira, sannan mu fito. Abu na biyu, malamai sun yi bayani a kai maudu'ai masu faɗin gaske, amma suka ɗan taƙaice su, ganin ƙwaƙwalen da muke magana da su ƙwaƙwalai ne wanda suke na sunna, suna iya fahimtar abu. Malami na farko, matashin malami ko an tasa, inda shi ma yanzu ya kusan 50, Dr. Qasim Damagum, ya so ya nuna, ya fito mana da addinin musulunci a matsayin addinin musulunci, ba ƙauyen addini ba ne ba, ba wani abu ne da zai sa toshashen fahimta ko toshasshiyar ƙwaƙwalwa Addinin Musulunci addini ne na rayuwa ga baki ɗaya. Kamar yadda kullum nake faɗa, yadda Allah madaukakin sarki ya tsara addinin Musulunci shine addini da aka saukar da shi kuma zai kai har ƙarshen rayuwar duniya. Saɓanin dukkan annabawan da aka aiko, suna da wata fatara, suna da wani lokaci, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, wato kamar fili ne an yanyanka musu portion, portion ɗinka daga nan zuwa nan, portion ɗinka daga nan zuwa nan, portion ɗinka daga nan zuwa nan. Ƙarshen Annabi Isa sai aka ce sai Manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kuma portion ɗinsa da zai tafi shine har zuwa ƙarshen duniya. Kuma Allah ya san ci gaban da za a samu na duniya a ƙarshe ya fi duk ci gaban da aka samu baya. Duk da waɗansu malamai suna da tunanin cewa kafin zuwan Manzo sallallahu alaihi wasallam, in kai la'akari da wasu ayoyin Alkur'ani, kamar an ci gaba fiye da yanzu, musamman idan ka je ka ga yadda mutanen da suka yi gine-gine, suka yi abubuwa, suka yi abubuwa, za ka ga tatsawur ɗinsu na gini, development ɗinsu na gini da tsara gari kamar yafi. Amma dai hakikanin gaskiya, duk abin da za ka gani, samun ilimin technology da a da duniya ta zama globalization, aulama, ta zama global, ta zama kamar gida ɗaya, cakuɗuwar al'adu, cakuɗuwar yare, cakuɗuwar civilization da thakafa, cakuɗewar al'amura gabaki ɗaya, ba a taɓa samu ba irin yanzu. Wannan yake nuna mu musulmi akwai aiki a gaban mu ja. Ba magana ba ce ba kawai ta mu rinka kallon Musulunci a matsayin mu mushi wani gida a gefe guda. A'a, Musulunci rayuwa ne ga baki ɗaya. Ko Musulunci, asarar da ƙin ci gaban musulmi asara ce aka yi wa duniya ga baki ɗaya. Shi yasa wani malami ya yi littafi, Ma za khasira al'alam fin hita'il muslimin, me duniya ta yi asara dangane da yadda musulmi suke a yanzu. Ba haka ya kamata a same mu ba. In za ka zama kana da ƙiyada, wanda suke jagorantar duniya su ne waɗanda suke cike da abubuwan da duniyar za ta amfana daga wajensu. To mu kuwa mun fi kowane addini guziri da kuma tanadin da duniya za ta amfana daga gare mu, amma ya za mu gabatar wa duniya wannan gwalagwalan amfanin da za ta amfana? To a nan gizo yake saƙa. Hatta waɗanda ba musulmi ba da muke zaune da su a Sokoto, muke zaune da su a garurukanmu, mun kasa presentation ɗin kanmu gare su, su ga wata al'umma ce ta musamman wajen ɗabi'unmu da halayenmu da fahimtar duniyanmu da wayewanmu, su ga cewa mun ci gaba da sosai wanda ya kamata, ba mafita sai an bi abin da muke bi. To mun kasa gamsar da na gidanmu. Yanzu Musulunci yana wani irin yaɗuwa a duniya da kasan wutar jeji. Turai kuma, waɗannan da suke amsan Musulunci a Turai suna amsan shi ne madarar shi daga hujjoji da yawa daga cikin, yanzu an kai matsayin ma da yawa daga cikin wanda suke amsan Musulunci a Turai ba sa tsaya wani malami ya musuluntar da su, zuwa suke su kulla kansu su yi karatun shekara 1, shekara 2, kawai yarinya ko yaro ya ajiye kyamara ya yi kalmar shahada, ya musulunta. Wallahi na ga muta clip clip ɗin waɗanda shekara 1 da musuluntarsu ko wata 6 sun fi da yawa daga cikin wanda aka haifa suka kai shekara 50 a cikin Musulunci fahimtar Musulunci da yadda suke presentation ɗin Musuluncin ga duniya. Na ga yarinyar da take da'awa, duka cike duka ya shekara 18 zuwa 16 ce, amma har faɗa mata ake ana cewa duk tana ƙalubalantar duniya, tana fito da shari'ar Musulunci da miza da khasa'is na shari'ar Musulunci da dacewar Musulunci ga kowane zamani. Ana rubuta mata cewa, ana ce mata, ke wannan abin da kike yi kawai kina son neman suna ne, a san kike fito da wani. Tace da neman suna nake so, yanzu sai in fito tsirara in yi rawa a yau ɗin nan, sai in samu followers sun fi miliyan nawa. Amma ni ina magana ne akan menene haƙiƙa da ya kamata in kira ku mu tattauna. To irin wannan wayewar ta Musulunci, da me ake samun ta?
Shine da karatu, lafiyayyen karatu, littafin Allah, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawar aƙida, kyakkyawan mu'amala da fahimtar shi kansa addini ɗin, ya ake gabatar da shi. Wannan shine a dunkule abin da Dr. Qasim yake so ya nuna mana, cewa musulunci yana tafiya da zamani, musulunci yana tafiya, baya faɗa da dukkan wani abu sabo, abu taɓa wani tushe, amma duk wani abu ƙari na ci gaban ɗan adam na ɓangaren architect ko ta ɓangaren scientist ko technology ko wani development ko wani policy na administration, idara, ko wani menene, duk waɗannan ababen ba abin da musulunci zai ƙaru da su sai dai su ƙara haskaka mu'ujizan Alƙur'ani. Yasa ai masu economics ɗin duniya suka yadda cewa tushen ayar economics da duk wani malamin economics a duniya wanda an ba shi summary na economics, wanda duk abin da wata ka'ida da zaka karanta na economics bai kai wannan da Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Wannan shine tushen economics na komai, domin Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, amma menene? Wa ma nunazziluhu. Shi sa wani lokacin in na zo da 200,000 a jihuna na shigo, mata na suka ce 200,000 kai, a je a so kaji 20, a je a so Five Alive katan ɗaya, a je a so yogurt, a so Rufaida. Sai ce musu kai, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Wato yanzu in na kashe ta gabaki ɗaya mu sha 200,000 ɗin nan mu yi bishasha, gobe sai ɗaya ku ta tashi ba ta da lafiya, in tafi ina neman bashi. Amma me muke buƙata? A ɗan soyo kaza guda biyar ta isa, ko wannan a bashi cinya, wannan a bashi a ɗan lasa, a ɗan soyo abinci a ci, a ajiye wasu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. To wannan kaga shine a ƙarshen economics. Kuma Qur'ani ne ya zo mana da shi shekara 1400 da wani abu. Ashe Alkur'ani mai tsarki, mu a matsayinmu na musulmi muna fahimta Alkur'ani shine tushen kowane ilimi. Shi yasa nake cewa kullum Alkur'ani ya zo da ayoyinsa, da Allah ya so dukkansu sai su zama sawabit ne, da Allah ya so dukkansu sai su zama qat'iyyat ne, da Allah ya so dukkansu sai su zama menene? Sai su zama muhkamat ne. Amma sai zamanto akwai sawabit, akwai qat'iyyat, akwai muhkamat, akwai dukkan, sai kuma wasu ɓangarori sai Allah ya fitar mutaghayyirat ne, suna canzawa. Wani waje abin da yake so 100% baya so a taɓa shi a canza ko a yi wani abu, sai ka ga ayoyinsa rututu sun zo tafsilan. Shi yasa da ya zo magana sallah har da ya faɗi ta komai, ya zo magana zakka, ya zo magana hajji, ya zo magana menene. Amma da ya zo magana, in magana ta tashi ta idara, ta gudanarwa, kai hatta wa za processing da za a bi na fitar da wa zai zama shugaba, Allah madaukakin sarki bai bayanin sa, manzo Allah bai bayanin sa ba. Ya za mu zaɓi shugaba? Saboda menene? Wannan hanyoyin process ɗin na zaɓe da na zaɓar shugaba za su canza. Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, isharat yayi akan sayyidina Abubakar, amma bai yi bin nafsi cewa ku zaɓi sayyidina Abubakar, amma akwai dalilai da yawa da suke nuna shi ya nuna wannan ƙin bayyana ya zama abu qat'i nassan sarihan, shi ya jawo aka je waccan Bani Sa'ida, aka je wannan shingen na Bani Sa'ida, al'ansar suna cewa wannan ana neman process ne. To shi yasa yanda aka zaɓi sayyidina Abubakar daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Umar daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Usman daban, yanda aka zaɓi Sayyidina Ali daban, domin an san process ɗin zai canza. Shi yasa ba a mana wannan ba. An zo sai a kawo process yanda aka faɗi sallah da sai a faɗi in an zo kaza da kaza da kaza da kaza. Amma Ubangiji madaukakin sarki Allamul ghuyub ne, ya san me zai faru, ya san za a gabato mana demokaradiyya, shuyu'iyya, ra'asmaliya, menene, duk za a zo da waɗannan ababen wanda musulmi za mu sa mu kanmu menene za mu amfana da shi.
To anan yake buƙatar kenan mu kasance masu si'atu sadar, faffaɗan ƙirji da faffaɗan ƙwaƙwalwa wajen fahimtar duniya da fahimtar addininmu da tatbiqin shari'a a rayuwarmu. Duk rigiman nan da muke kullum ina faɗa a ƙasar nan, kun gane, don ba ma tatbiqin nusus ɗin nan a aikace. Me ba ma tatbiqin su ba? Duk nazariyar muke, duk theory ne. In kana so ka tabbata shari'ar musulunci, ka ga bijintarta kuma a gane wane ne malami, yanzu a ce Sokoto State ana so a yi tatbiqin shari'a 100%, 100%, malaman fiqh da suke soro da na ko'ina su fito, su fito mana. To anan za ka gane malamai, domin za a samu istihadat a lokacin, za a ci karo da masail da dama wanda ka gama littattafanka babu su, ilimi ne zai bayyana. Duk ruɗin nan na kowa malam da muke yi kawai rashin ba a tatbiqin shari'a. Zan iya samun Bulugul Maram yanzu in karanta ma daga bango zuwa bango, in aka bani shi aka ce tabbakawa yan Bungudu Local Government, banda iyawa, domin shi ma akwai fiqhu na tanzilin nas alal waqi, ya zaka saukar da shi akan waƙi, shi ma da shi akai. Shi yasa duk in ka ji wani ya zo yana magana a tsaya a Qur'ani kawai, dan ana nazariya. Ai lokacin da aka zo ana magana za a saukar da shari'a a ƙasa, za a yi amfani da ita, sai an duba Qur'ani, sai an duba sunna, sai an duba ijma'i, sai an duba qiyasi, sai an je maslaha mursala, sai an je ihsani, sai istihsani, sai an je istishabi, sai an zo saddu zari'a, sai an zo qaulus sahabi, sai kai duk ma sai mun gama wannan da masadir din, muttafaqun da mukhtalafun fihi din, mun gama, mun zo ko mun ce kai duk babu, mu zo mu yi ijtihadi, me ya kamata a yi? Amma da ba a yi, kowa sai ya zo ya ce ai ayi Qur'ani kawai, ai ayi kaza kawai, ai mu kawai, saboda bai san yadda shari'ar ta taho ba, bai san yadda addinin ya taho ba, bai san yadda manufar addinin na rayuwa da baki ɗaya ta koma ƙarƙashin Ubangiji maɗaukakin sarki, kasuwancinmu da sana'o'inmu da siyasarmu da mu'amalarmu ta koma. Wannan ya hana ya sani, shi yasa yake ta wannan ruɗin. Don haka a wannan gabar abin da nake ba 'yan uwa musulmi shawara, ɗalibai su tashi su karatun addini, karatun addini mai zurfi wanda za ka iya fahimta abubuwa. In kuma karatun addini ka haɗa da alar da ake karatun addini, karatun larabci, karatun usulul fiqh, karatun maqasid, karatun asiyasatu shar'iyya, duka ƙware wajen shi kansa yanda sifanu da duk abubuwan da zaka iya kunce inji. Qur'ani mai sarki da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam kamar injin mota ne, su suke tafiya. Amma ya za ka san su? Sai ka ƙware yanda ka san wannan sifanar 12 zan an so kunce wannan kusar, wannan sifanar 10 ne take nema in kunce, wannan shida ne, in raba, in fito da sifanu, in haɗa inji ya tashi. To sai ka samu wannan ilimin. Shi kuma wannan ilimin abin da zai baka ilimi ne daban da za ka yi domin kunce wannan. Shi yasa za ku ji Dr. Ahmad Ibrahim BUK kullum yana cewa kada ku sake ku zama bakanikan kan hanya. Kawai ka faɗa Ƙur'ani da hadisi haka nan, ba ka da makaman da za ka iya ganin menene asrar da maqasid na shari'o'in da ila aka fahimce su, malaman baya suka fahimce su, ya suka fassara su. To dole sai ka yi wannan ilimin. Sannan duka je zo ya ɗora mana babban aikin da yake gabanmu na musulmi shine da'awa. Ita ce mafi girma, mafi tsada aikin a wajenmu. Mu a wajen abin da ake nufi da tauhidi shine foundation mai kyau. Tauhidi kullum ina faɗa, da'awar tauhidi, kowa yana da da'awar tauhidi. Ba wani ɗan izala ko ahlus sunna da wani zai zo ya gaya mana da'awar tauhidi, da ita muka tashi. Ba wanda ya isa yau ya zo ya ce zai koya ɗan izala tauhidi, ƙarya yake. Kowaye, da ita muka tashi. 1984 kana nan ina, watakila ba a haife ka ma ba lokacin da ake tauhidi, ko an haife ka kana zanen goyo. Amma mu muka fahimci tauhidi, abinda muka nufi tauhidi kamar ginin masallacin nan ne, foundation ɗin, abinda aka shimfiɗa a ƙasa aka tayar da gini, Shi zai bani dama in fahimci abin da yake ƙasa. In na zo masallacin nan na duba na ga ya crack, ya tsage, bango ya tsage, nan ya tsage, nan ya tsage, me zan ɗauka? Ba a yi foundation mai kyau ba. To in mutum ya samu foundation, aƙida mai kyau, ya yi foundation, to a mu'amala da ayyuka da mu'amalarsa da mutane ba za a samu matsala ba. Haka ai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka tashi da kai shekara 13 ana ɗora su akan tauhidi, suka tumbatsa, suka san tauhidi ga baki ɗaya, sai suka zama masu amana, masu gaskiya, ba sa ƙarya, ba sa munafunci, ba sa zalunci, masu adalci. Sai suka haɗa duk wata ɗabi'u na gari. Amma kai kana kira akan tauhidi, kana gan tauhidi, duk magana in ka tashi sai kawo mutane ƙarya. A kasuwancinka sai ka cuci mutane, ba wanda zai sake ya baka miliyan 1, miliyan 2 ya zauna lafiya. Shi yasa wani nake jiya, duk wanda kake so ku zauna lafiya da shi, kai kuɗi ya haɗa ku. Amma in kana so ka rasa kuɗin ka rasa shi, to kuɗi ya zo ya zo. To ina magana tauhidi? Da na ganka kana cin amana, kana ƙarya, kana zalunci, kana danne haƙƙin mutane, kana kaza, kana kaza, kana kaza, in ka shekarar 1000 kana ce mun tauhidi, na san ƙarya kake. Ba wani tauhidin ƙuda ne, ba tauhidin kirki ba ne. Wai malam ya ce wai ya ƙuda yake tauhidi. Ai Bahaushe in ka ji ya ce tauhidin ƙuda, ƙuda idan ya hango abin zaƙi ko wani romo na lemo, sai ya dilmiya kansa ya shige, wai zai sha ne duka, to kuma sai ya mutu. To shine tauhidin ƙuda. To wannan abubuwan shi ya kamata mu lura da su, mu lura, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu gyara komai ɗinmu. Idan muka yi wannan, to sai ka ga cewa da'awar da muke kira da usulubin da muke na da'awa ya jawo mutane gabaki ɗaya. Lokacin fitowar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kowa ya sani yadda ta samu ƙasar nan. Izala ta da nake magana, yadda muka samu ƙasar nan, yadda aka samu ƙasar nan muna yara yara. Dan na san 1983, 82 an je Daura wa'azi, ina primary 6, an je Daura wa'azi. Na san rigimar da aka yi da faɗan da aka yi, domin ina primary 6 lokacin. A lokacin baka isa ka ce kai Ahlus Sunna ne ba. Da muka zo wajen 84, 83, 84 a Kano aka buɗe majalisin Izala, Allah kaɗai ya san wahalhalun da ba a sha ba. Su malaman nan namu, su Malam Jibrin Umar Jibrin, su Malam Jafar Mahmud Adam, ba abin da ba a ce musu ba. Lasifika muna zaune za a zo a kafa ta a tsakiyar inda muke, a sa lasifika ana cewa 'ya'yan zina ne mu, kafirta mu, a tsine mana, a mana duk abin da za a yi mana. Amma me muke yi? Mu ba ma zagi a lokacin, ba ma cin mutunci don wani ya ci mutuncinmu, ba ma zagi don wani ya ji. Shi yasa da yawa in kuka ji clip clip ɗin Sheikh Jafar yana cewa mu ba rama zagi muke ba, mu abin da muka iya shine hujja. Duk wani malamin Izala a yanzu da yake kiransa Ahlus Sunna, kaga yana zagin mutane, ƙarya yake, ya shigo ne don ya lalata mana tafiya. Tafiyar mu ba ma zagin mutane, ba mu iya zagi ba. Domin me? Ai zagi ta 'yan tasha ne, kowa ya iya. Abinda ba a iya ba shine ka karantar da mutum hujja, ka ɗaure shi a jijiyar jikinsa, baka zage shi ba, baka ci mutuncinsa ba, amma hujja ta rasa me zai ce ma, shine burgewar mu kawai. Amma iya zagi, in kana neman wanda suka iya zagi da cin mutunci, to ai 'yan tasha sun fi kowa ma. In yau nake so in samu sha'abiya mutane su yi, sai riƙe lasifika nan in ta tsitsina wa mutane, shikenan su kuma gauga'iyun da ban haka suke so, shikenan a tare a yi ta mun kabbara. Na zama gauga'i, na taura gauga'iyun, shikenan ni ta ihu. Ni abin da nake so a fahimta na gwal ɗin da nake da shi, na hana zagin jama'a da cin mutuncin mutane, ya hana a fahimci wannan abun a lokacin. Shi yasa tun farko aka ta rigima da masu wannan da'awa. Ɗan Gungu a wannan lokacin, mun san mu muna matasa muna da zafi. Lokacin da muka je wa'azin Gombe an dakatar da shi, ina ji 1985 ko 86, Muka ji ko 87 haka dai a wannan lokacin dan muna secondary school. Muka tafi wa'azin Gombe, an zaka ya tafi ya buɗe wani masallaci Ibadur Rahman, ya yi menene, Izala tana wa'azi a nan. Muka dawo muka zo masallacin da daddare, yana ta zagin mutane, yana ta tsinewa mutane, yana ta kafirta mutane haka kawai. Izala ta saukar da shi, ya fara gaba da ita har yau. Har yau kuma tun muna yan ƙanana lokacin bamfuwan da kaɗan na ɗara wannan bencin yake zagin jama'a. Amma abin mamaki da takauci, har yanzu mun girma, mu ma mun yi farin gemu, amma yana nan yana zagin jama'a. Wannan wani irin rayuwa ce? Allah ya raba mu da irin wannan tsufa. Tun a wancan lokacin har da'awa ta zo ta khirrijil Madina da suka fara fitowa, har suka zo suka ce kai hatta ma zafin da ake yi na ba za a ci naman ɗan ɗariƙa ba, ba za a auri ƴarsa ba, ba za a yi sallah a masallacinsu ba, ba za a yi kaza ba, ya kamata mu dawo kan nassin me ya kamata ya nuna. Wannan ma sai da aka yi rigima da su muna nan, sai da aka ce ma sun zo da sabon wani abu. Allah kaɗai san rigimar da aka yi. Amma kullum a lokacin su kirrijil Madina a lokacin wanda suka dawo daga jami'atul Islamiyya, kullum abin da suke ce mana a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a je ci gaba da karantarwa. Dan zuwan su da lokacin dukkan su su Malam Jafar, su Malam Mansur din su waye, ba ka taɓa ganin su a mambarin Izala ba. Izala ba ta son su a wancan lokacin. Har Izala ta zo ta rabe biyu, yan Jos ɗin ba su san su, yan Kaduna ba su san su. Har 'yan Kaduna suka menene su waɗannan su Sheikh Jafar da sauransu, karantarwarsu da bi a hankali da su fito sun yi munanan maganganu a kansu ba, shi yasa har suka zo suka amshe su kuma suka yarda za su yi ta'awun da su. Har in suka zo wa'azi aka fara sa su a mambarin wa'azi a Ƙofar Nasara a Kano, da Izalar Kaduna ta zo wa'azi aka sa Sheikh Jafar, in Izala akwai wanda har kuka suke, yau Jafar ne akan mambarin mu. Ni na ji ɗan Izala a gabana yana cewa kar ku saurari kaset ɗinsa, ya fi giya bugarwa. Malaman mu sun ce in dai muka ji sai mun bi shi. Amma sai suka bi a hankali a hankali da hikima har sai da suka amshi da'awar, har sai da suka amshi da'awar, haka aka taso. Da haka shi yasa daga ƙarshe nake kira malaman Izala, haƙƙi ne akan ku ku zo ku yi wa matasan nan na yanzu bayani wai daga ina muka fara. Don da yawa daga cikin matasa yanzu gani suke kamar ba a yi komai ba a baya. Wani magani yake kamar wannan malaman na Izala ba abin da suka yi, ai ga wasu sabbin yara. Wannan yaran da yawa daga cikin su kitse ne, kitse ne. Me Bahaushe in ya ce kitse me yake nufi? Kitse mugun nama, baka nuna ba ka kashe wuta, haka Bahaushe yake cewa. Amma a zo a karantar da mutane ya wannan da'awar ta fara. Wannan da'awar ta fara da tauhidi, tana cikin tauhidi, tana kan tauhidi da mu'amalar da karatu. Ba wani wanda zai zo ya duba irin wannan. Kuma yanda su ji Ansaru Sunna ta samu kanta a irin wannan lokacin da waɗansu suka zo Alkitabu wa Sunna, muna da tarihin me ya faru da mu, aka rinka munazara da su, da mu aka rinka mitin. Ansaru Sunna ya kai da ta samu irin wannan yaran 'yan rawan kai wanda suke tsiniya mutane, suna zagin mutane, suna kafirta kowa, ya Ansaru Sunna ta yi? Ya kamata Izalatul Biɗa wa Iqamatu Suna da manya su je su yi karatun wannan, su neme su. Yanzu haka akwai da yawa wanda ake waya da su, su tuntuɓe su wani uslubi kuka yi da irin waɗannan, don su ma da suka zo irin yanzu sun zo su rikita da'awar sunna a Sudan, a mana kuɗin goro da su. Amma Jama'atu Ansaru Sunna ta ɗauki hanyar da za ta bi a gane su wannan daban, su daban. Haka matasa, ba wani abin burgewa ba ne ba in zo in yi ta zagin mutane. Babban abin burgewa a addini shine in yi wa'azi a fahimce ni a dawo sunna. Kuma da'awan mu akwai shafaka, akwai tausayi a ciki. Mu kamar likitoci ne jama'a, likita ko masu gyaran karaya ne, wanda yake wa mutum gyaran karaya wani lokacin sai ka tofa mai yau, sai ka zage shi, ka tsine mishi, amma bai kula, haka zai shafe yau ya ci gaba da gyara targaɗen ko karaya. In ya gama gyara ya tafi, in ka warke ya nemo ka ce Allah saka ma da alkhairi. To masu gyaran targaɗe ne. Ko ba inda aka ce dan an zage mu sai mun yi zagi, dan an tsine mana sai an yi mun tsine, dan gawan mu Ta mutu malami an zazzage ta, an tsine mu, mu ma gawo wani in ta mutu sai mun tsitsine mata don mu yi ramuwa. To me bambanci mu da su kenan? Baka da manhaji kenan, baka da tsari, baka san daga ina kenan kake tafiya ba. Amma mu an tsara mana tsarin da muke bi, ba ramuwar gayya muke ba. Da'awan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku gani, da yahudan da yake zagin manzo sallallahu alaihi wasallam amma bai da lafiya, manzo Allah a dayar mini sanda ya je duba shi ya ce ba ta mai zagin nan yana wucewa ina yake? Aka ce bai da lafiya. Ya je a injury time zai mutu fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Wanda ya kalli babansa, babansa ya ce Abul Qasim, bu baban Qasim, ya kalmar shahada. Manzo Allah ya kabbara ya ce mun same shi, ya zagi manzo, ya yi yahudanci, ya yi abin da ya ga dama, amma a injury time na rayuwarsa manzo Allah ya fitar da shi daga wuta ya sanya shi aljanna. To mu so muke kowa ya shiga wuta? Mu menene aqidar mu? Aqidar mu tana da tsari, tana da manhaji. Haka ba za mu bar wannan manhajin ba. In za ku ce mana mu ɗan sauƙi ne da yawa, kamar yadda Dr. Bugaje ke ana bubbugo mu, kai ba ka zafi irin na sauran, kai ba in cewa zan wa zafi, ni da tun 1984 nake zafi har na ga zafin ba mafita. Dan wani ya zo yanzu kawai yayi zafinsa shi ma ya collapse. Ba Najeriya ba ce ba. Yayi zafinsa shi ma ya collapse. Naka bin sunna, bin littafin Allah, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salaf salih, wannan aqida ce wadda take da tsari, take da nutsuwa, take bin abu hankali, take zube hujjoji. Ba faɗa muke ba, ba rigima muke ba, ba mu da abokin faɗa. Mu abokin faɗan mu shine abin da ya saba musulunci. Ba shaksiyat muke faɗa da su ba, manhaji muke faɗa da shi. Ko waye yayi ba daidai ba, za mu ɗauki abin da ya faɗa mu ce ba daidai ba, cikin hujja, ba zagi, ba cin mutunci, ba la'anta. Mu yi ta'asilin wannan matsalar, mu ce kuskure ne saboda kaza da kaza. Mu ma in mun yi kuskure muna jiran a fito, kun yi kuskure waje kaza waje kaza, in dalili ya tabbata mu karɓa, don ba mu asumi a cikin mu. Dukkanmu musuluncin nan ba namu ba ne ba, na Allah ne. Dukkan mu so muke mu tsira, kuma ni so nake kowa ya shiga aljanna. Shi yasa nake wa'azi. Da so ɗan izala kawai nake so shiga aljanna sai in daina wa'azi, dan sun fahimta. Amma ka zo kai ta wa'azi malam, mutanen da suke nan ɗinka duk da baki ɗan zo yi wa'azi, in yi ta wa'azi, duk ku ɗin nan ba da ku nake ba, wasu ne suna can ba sa ji na, kuna ta kabbara ga macuta a gabana. A to me macuta? A aikin gwamnatin ku da yawa daga cikin ku barayi ne, a kasuwanci da yawa daga cikin ku in suka je da su ake hayaniya, a kasuwanci kaza. Duk ban koya muku wannan ba. Ka tara mutanen da su kansu matsala ne, kuma kai ta magana akan wasu. To shi yasa za a yi wa'azi shamili a duk abin da aka yi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya taimaki sunna, Allah ya taimaki addini, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Wannan halin da muke ciki na rashin tsaro, Ubangiji madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ka taimaki malamanmu da ƴan uwanmu, Allah ka agazawa majiyatanmu. Ubangiji madaukakin sarki ka taimake mu, ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh, barka da ƙoƙari. Ko da fama. Ban sani ba ko malla ya san ho da fama.
Ko to me hoda? Sannu. Hoda ai da ho ɗan ce ko ka ci hoda ba sannu da fama.
Eh, ho da fama.
Masha Allah.
Eh. To, bismillah malam Siraju. Eh, ga aiki na gare ka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka malamai da alheri. Wannan wa'azi mai ratsa zuciya musamman ga mu ahli sunna, Allah ya ba mu ikon aiki. Kuma akwai hikima cikin wannan wa'azi domin gaban su malaman nan dukkanin matasa ne, kuma mahi yawancin su malamai masu koyarwa ko dai islamiyoyi daban-daban ko majalisosi daban-daban ko wasu ma na cikin kayan matasa da limaman jima'a ne. Kaga wannan abu ne da kama ce ma shawara ce aka baka ga mai experience.
Kalmar da malam wata ta ƙarshe ta burge ni sosai, cewa ya yi zahin ya huce, ko ka yi zahin hucewa za ka yi, to kan ma ka yi zahin ke. Allah ya saka alheri. A wannan gaba, a madadin babanmu Profesa Muhammad Mansur Ibrahim MNI dan masani, muna miƙa godiyarmu ga waɗannan malamai da irin wannan tasiri da kuma mu'amala mai kyau da suka nuna muna ta zuwa wannan majalisi, wanda ba wannan abu ya kawo su ba, sun zo sun gabatar da daura da ta kawo su, amma saboda karamci da girmamawa suka ga cewa ba za su shigo Sokoto ba, inda a cikinta akwai Profesa Mansur, kuma su wuce ba tare da sun albarkatar da majalisin sa ba da wani abu. Malam yana Kano, suna shigowa shi kuma yana Kano, da sauran dukkanin 'yan kwamiti na wannan cibiya ta Ahlul Sahaba, da kuma ƙaramin kwamitin da aka yi wanda suka jagoranci wannan, wanda Malam Abraham Musa yake jagoranta. Allah Ubangiji saka muku da alheri. Babban malamin mu Sheikh Malam Idris Garba, wanda tun da safe yake ta bibiya ya ji ina aka kwana, ya malamai suke da sauransu, ya tsari. Allah Ubangiji saka mai da alheri. Ga Dr. Tukur Bodinga, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jagorori na wannan cibiya, malamai da ke karanta a wannan cibiya, wanda kuma shi ma daga Bodinga ya taso ya zo domin ya albarci wannan majalisi. Allah saka da alheri. Da sauran dukkanin malamai da suka taru da 'yan uwa da abokan arziki da muka kasance tare da su, Allah biya kowa ya mai da kowa gidansa lafiya, ko babu aiki ikon aiki da abin da muka jiya. A yi ƙoƙari a sa wannan cikin tsari na da'awa, domin nasiha ce mai ratsa zuciya sosai da sosai. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Mal Allah mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan ɗawainiya Allah ka sa zuri'a ku taso tana wannan aiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Eh, gaskiya ne, ya kamata malam ciyaman na zama. Eh, a ba ai yana magana conclusion. Eh, ya.